Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ila a karo na 37. A ɗazu mun kuskure mun ce na 35, a hakika na ɗazu shiri na 36 ne, wannan kuma shine na 37. A wannan karan a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da sabon jawabin babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa akan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, inda malam ya tsokaci game da zalunci da danniyar da ake wa al'ummar Falasɗinawa masu fafutukar kwatar 'yanci waɗanda aka ke ƙoƙari a laƙabta masu cewa su 'yan ta'adda ne, tare da cewa ƙasar da tafi kowace ƙasa rajin cewa tana kare haƙƙin ɗan adam ko kuma tana yaƙi da ta'addanci ita ce Amurka. Ita kanta Amurka ta kafu ne da fafutukar 'yan gwagwarmaya lokacin mulkin mallakar Birtaniya, amma tare da haka ba a kiran waɗanda suka yi wannan fafatawa suke wannan gwagwarmaya da 'yan ta'adda, asali ma girmama su ake, mutunta su ake. Malam ya tsokaci mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar tsada game da mamayar Yahudawa a Isra'ila, wanda watakila wasu ma ba mu taɓa jin su ba sai a wannan karan. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu saurare su daga farko har ƙarshe. Sai dai gaba da haka bari mu yi tsokaci game da wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a wannan yaƙin a yau. A yau ɗinnan Alƙasam sun sanar da cewa sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 11. Wannan fa ana magana a iya yau ne, tun daga safe zuwa yanzu. Hamas suka ci nasarar wato tarwatsa waɗannan tankoki kimanin guda 11, tare da wato kashe adadi mai yawa na sojojin Isra'ila game da raunata wasu a yankin gabashin jihar Dik, wanda aka yi wata fafatawa ta musamman tsakaninsu da 'yan mamaya. Ƙarshe dai dakarun Hamas suka ci nasara na halaka waɗannan sojoji game da lalata tankokin yaƙin su har guda 11. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin nasarorin da Hamas suka ambata sun samu a yau ɗinnan a shafinsu na Telegram. Kuma da haka akwai wasu nasarorin da muka ambata muku ɗazu da wasu masu yawa waɗanda babu lokacin lissafo su, tsakanin wato kashe ɗaiɗaikun sojojin Isra'ila da tarwatsa wani ɓangare na tankokin yaƙi a can da can da can, wanda wataƙila su ne suka harhaɗa adadin ya ba su wannan adadin da aka ambata. Baya ga haka su ma Sarayal Qudus sun kai farmaki mai yawan gaske a sassa daban-daban na sansanin sojin Isra'ila. Haka zalika Hezbollah dukansu suna ci gaba da kai farmaki akan dakarun Isra'ila. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa a yau ɗin ne ƙasar Turkiya ta fara zirga-zirgar jigilar ɗebe wasu daga cikin marasa lafiya daga Gaza domin isar da su ƙasar Turkiya domin a yi musu. Kamar yadda gidan talabijin ɗin Turkiya mai suna TRT mai magana da harshen Larabci ya saka hoton wasu jirage a filin jirgi daidai lokacin da ake ci gaba da wato ko jigilar ɗebe waɗannan marasa lafiya kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda ya kamata a yi magana a kansu. A yau ne Prime Minister na ƙasar Spain ya ci alwashin cewa za su fara aikin ganin an kafa ƙasar Falasɗinu. A cewarsa dole ne ƙasashen duniya su amince da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, domin hakan shine kaɗai mafita ga al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika yayin da yake magana ya yi Allah wadai da abin da Hamas suka aikata na kai farmaki akan sojojin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa, dakarun Isra'ila sun janye tankokin yaƙin su daga Almujamma'u Shifa'u Tibbi, wato cibiyar kiwon lafiya na ƙasar Gaza, wanda a jiya da daddare suka mamaye wannan asibiti suka kuma fara bincike, suna ikirarin cewa a cikin asibitin akwai dakarun Hamas ko akwai fursunonin yaƙi da aka ɓoye ko akwai ƙofofin shiga gidan ƙasa na wato ƙungiyoyi na Hamas. Duka wannan abu ne da Isra'ila ba su tabbatar da abin da suke zargi a cikin wannan asibiti bayan sun yi bincike. Babu abin da suka iya cimma nasara a ciki sama da kai farmaki akan fararen hula tare da lalata kadarorin wannan asibiti, kamar da duniya ke ci gaba da hukunta da irin waɗannan ayyuka na Isra'ila. To da ƙarshe dai a yau ɗinnan da yamma dakarun Isra'ila suka janye waɗancan tankoki waɗanda suka kwana a wannan asibiti. Sai dai duk da haka wasu rahotanni daga ɓangaren suna fitowa cewa ainihin sun samu makamai a wannan asibiti. Sai dai kuma babu wasu hujjoji da suke tabbatar da hakan saboda siyasar ƙarya Wacce aka san mutanen da sun shahara da ita. A ba tare ɓata lokaci ba, bari kuma mu gabatar muku da jawabin babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, don maganganu ne da suke da tsada, suke da muhimmanci, waɗanda ya kamata mu share zama, mu gyara zama, mu karkaɗe kunnuwa, mu saurare su daga farko har ƙarshe. Ba shakka za mu ƙaru, za mu amfana. Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, ya ci gaba da amfanar da al'ummar musulmai da ɗimbin iliminsa.
Abinda Isra'ila take yi tare da ɗaurin gindin manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da wasu da suke taimaka musu, ba magana ce ta suna yaƙi da mayaƙa ba, magana ce ta yaƙin ƙare dangi, ta yaƙin kawar da musulmi daga wannan yankin gaba ɗaya. Kamar yadda dukkanmu nan mun sani cewa abinda Falasɗinawa suke ta ƙoƙari a kansa sama da shekara 75 wani abu ne wanda yake halattacce a kundin tsarin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan gwagwarmaya domin ƙwato ‘yancinsu. Hatta ita kanta ƙasar Amerika ba ta samu cikakken ‘yancinta ba sai da ta yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na Birtaniya sannan ta samu kanta. Waɗanda suka taimaka mata ko suka tsaya, wato suka yi bajinta a wannan gwagwarmayar da ta yi da ƙasar Birtaniya wajen wato wajen ƙwatar kanta, mutane ne da aka ci gaba da girmama su, ana ba su matsayi, ana ɗaukan su iyayen ƙasa, ba wanda ya taɓa lissafa su cikin 'yan ta'adda. To wannan gwagwarmaya ta neman 'yancin kai da mutanen Falasɗinu suke yi sama da shekara 75 gwagwarmaya ce wacce ke halattacciya a gurin dukkan wani wanda yake mai hankali, mai tunani. Babu wanda zai tuhume su da cewa 'yan da zaune tsaye ne ko 'yan ta'adda ne ko masu tsokana. Ba mutumin da za a shigo gidansa a rarake shi daga gidansa, a kwashe masa dukiyarsa, a ci zarafin iyalinsa, sannan idan ya yunkura domin kare kansa da dukiyarsa a dube shi kuma a ce da shi ɗan ta'adda. Ba inda aka taɓa yin wannan. Allah subhanahu wata'ala a wannan karan ya ba wa Falasɗinawa wata gagarumar nasara da ba taɓa samun irinta ba. Har ma lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su yaƙi Isra'ila, ba su iya samun wannan nasarar da waɗannan Falasɗinawa matasa samari suka samu a cikin kwanaki 6 ba. Mun san akwai lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi domin yaƙar Isra'ila 1967, amma duk da haka ba su iya samun nasarar da waɗannan yaran suka same ta ba a cikin awoyi 6 a kutsen da suka yi wa Isra'ila a wuraren da ta yi mamaya, ta zuba 'yan kaka gida, 'yan kama wuri zauna, Yahudawa masu tsauran ra'ayin addini waɗanda ake ba su makamai, ake haɗa su da karnuka domin cin zarafin musulmi Larabawan Falasɗinu. To wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayinsu da suke ta horewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama, da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi, su suka ba ta wannan wato damar na cewa ta kare kanta daga abin da Falasɗinawa suke yi mata. Sun hana a Majalisar Ɗinkin Duniya a fitar da wani ƙuduri wanda zai kira Isra'ila ta dakata. Sun hau kujerar naƙi akan ba su yadda ba a ƙyale Isra'ila kare kanta take yi.
Wannan ya ƙara fito da tsiraicin waɗannan ƙasashe, ya ƙara bayyana wa duniya cewa abubuwan da suke cewa sun kafa ƙasashensu a kai na ƙa'idoji, ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, ta ‘yan uwantaka, ta adalci, ta daidaito, duk ƙarya suke yi. Idan suka ce ‘yan uwantaka, suna nufin su ya su, amma banda sauran ‘yan adam. Idan suka ce adalci, suna nufin a tsakaninsu kaɗai, amma banda sauran ‘yan adam na duniya. Idan suka ce haƙƙin yara ko haƙƙin mata, suna nufin ‘ya'yansu da matansu, amma sauran mata da yara sai dai amfani da wannan don a cimma wani muradi ko wata buƙata. Mun ga irin abin da suka yi a shekarar 1992 zuwa 95 a Bosnia, lokacin da wato kafiran Sabiyawa suka riƙa yi wa musulmin Bosnia da Croatia, suka riƙa yi musu kisan kiyashi. Duniya ta sa ido, aka ba su wannan dama. An kashe sama da mutum, musulmin Bosnia, an kashe sama da mutum 300,000. Saboda haka yanzu in ana maganar wajejen 6,000, to a baya can sun kashe sama da 300,000. Duniya bata motsa ba, aka zira musu ido. Abinda sojojin Sabiya suka yi a Srebrenica a wannan lokaci 1992, lokacin da aka tura sojojin kwantar da tarzoma na ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin da suka fito daga Holland a wani yanki da ake kira Srebrenica. A wannan guri musulmin Bosnia da suke ɗauke da makamai domin kare kansu da 'ya'yansu da matansu suka haɗu da waɗannan sojoji na Holland. A lokacin suka nuna musu cewa su aje makamansu, su za su ba su kariya, saboda su sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin suka yadda suka sallama makamansu, suna sallama makamansu sai suka yi wa ‘yan uwansu arnan Sabiya ishara kan cewa su zo, ga nama ya samu. A lokacin aka zo aka ware maza daban, yaransu da maza manya da yara ƙanana, aka yi musu feshi kamar yadda ake wa ƙwari feshi. Aka ware matan wuri guda, aka yi ta musu faɗe, duk wacce aka yi wa faɗe kuma a kashe ta. Sun kashe a wannan ɗan lokacin, sun kashe sama da mutum 12,000. Duniya tana gani, tare da ma kariyar da sojojin Holland suka ba wa sojojin Sabiya. Saboda haka wannan abu ba yau suka fara ba, kuma kada a yi tsammanin cewa wai za su daina. Duk wanda yake tsammanin cewa waɗannan mutanen su za su ƙwato masa haƙƙinsa yayin da ake zaluntarsa, to yana yi wa kansa, yana yaudarar kansa ne kawai. Bai san tarihi ba, bai san kuma akan wane ideology suka kafu ba. Sun kafu akan aƙidar ƙiyayya ga musulmi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ce ƙiyayyarsu ta fito ƙarara akan a bakinsu, abinda ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu ya fi girma na ƙiyayya. Joe Biden abinda yake cewa a kwanakin nan, cewa yake koda ba a samar da Isra'ila ba a wannan tsukukin, to dole su samar da ita, saboda amfani da ake da ita wajen mulkin mallaka na bayan fage da ake wa ƙasashen Larabawa da wannan ƙasa ta Isra'ila har zuwa yanzu. Ta zama ƙasa ce da ake yi wa kowace ƙasa ta Larabawa barazana da ita. Ku zauna da su lafiya, ku bar su cikaransu ba babbaka, ko mu mu ɗau mataki a kanku. Wanda da zai sa musu ido su ci karansu ba babbaka cikin ƙasashen Larabawa, ya yadda zai yi aiki tare da su ya ba su goyon baya wajen kama Falasɗinawa a ɗaure su a kashe na kashewa, to wannan Amerika ta yadda za ta ba shi kyautar dala biliyan 1 duk shekara.
Abinda take wa Egypt kenan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar Camp David da su, abinda suke ba su dala 1,000 a duk shekara domin wannan yarjejeniya da aka yi, dala biliyan 1, afuwan, dala biliyan 1. Saboda wannan dala biliyan 1 ɗin sun yadda a ci gaba da gallaza wa 'yan uwansu. Ina nufin hukumar, ba wai 'yan ƙasar ba. 'Yan ƙasar suna nan da kishinsu da ƙaunarsu da 'yan uwansu musulmi da kuma ƙoƙarin ganin yaya za su taimaka wa 'yan uwansu. Amma su gwamnatocin da aka yi a wannan ƙasar har zuwa yanzu su suka haɗa kai da waɗannan ƙasa da wannan ƙasa azzaluma domin taimaka mata wajen ganin cewa ta kakkaɓe Falastinawa daga yankinsu, wanda kuma yanki ne na tarihi wanda an tabbatar cewa a tarihi su suka fara zama wannan garin tun kafin lokacin Banu Isra'ila su shiga wannan gari. Wannan wanda ya karanta tarihi ya sani Falastinawa su ne farko. Ko Bible kake karantawa za ka ji irin gwagwarmayar da suka yi ta yi da Banu Isra'il a lokacin wato annabawansu. Saboda haka wuri ne na tarihi da suke nan. Su ko waɗannan Allah ya gaya mana sanda suka shigo. Isar Annabi Musa alaihi salam, udkhul al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A lokacin ma suka ce ba za su shiga ba. Haka aka yi ta suka yi ta taɓurza da Annabi Musa alaihi salam, suka dage suka kafe kan cewa ba za su shiga wannan ƙasa tare da Annabi Musa alaihi salam ba. Ƙarshe ma suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wato ya yi musu uquba da gararan ba a cikin saharar Sina tsawon shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qawm al-fasiqin. Saboda haka ƙasa ce wacce shigowa suka yi, ba su shiga ta ba sai lokacin Nabi Yusha alaihi salam. Kuma daga nan bayan sun kafa daula guda biyu, daulolin nan guda biyu suka wargaje, daular Isra'il da daular Samira, daular Yahuda. Bayan daulolin sun wargaje kuma Allah ya ta aiko musu waɗanda suka gana musu uquba lokaci bayan lokaci. Wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adab. Haka Allah ya ta aiko musu waɗanda suka riƙa gana musu uquba tun daga mutanen Babil, Babiliyun, Ashuriyun, mutanen Yunan, Girkawa, mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Har zuwa lokacin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, Rumawa suke riƙe da wannan yanki. Yahudawa 'yan tsirari ne a wannan lokacin, ba su da wani abu a hannunsu illa gulma da haɗa faɗa da makirci wanda suka yi wa Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Amma saboda ya zo da addinin da ya saba wa son zuciyarsu, suka yi masa wato kitififi da makircin ganin cewa sai an kashe shi. Suka haɗa kai da daular Rumawa, wanda daula ce a wannan lokacin daula ce ta maguzawa masu bautar gumaka, amma sun yarda su haɗa kai da su domin a yaƙi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda daga cikinsu ya fito. To har lokacin da wannan daula ita ma ta zo ta kau, har zuwa lokacin da musulunci ya ƙara dawowa wannan daula lokacin Sayyidina Umar da kuma lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To haka tarihi ya nuna cewa asali waɗannan mutane a nan suke, kuma musulunci ya kafa a gurin, ya yi wato rassa tintini. Saboda haka ba wani guri ba ne wanda suka zo suka kama su, waɗannan su aka ɗebo su daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma masana ɗin suna cewa waɗannan Yahudawan ma da yanzu suke Isra'ila, bincike ya nuna cewa ba su ne ma Yahudawan can na farko ba, ba jinsinsu ba ne, wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya. Aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya warwatsa su ko ina. Muna buƙatar a cikin wannan yanayi mu ci gaba da yi wa ƴan uwanmu musulmi da suke cikin wannan fafatawa da waɗannan baƙaƙen arna na duniya da suke samun taimako ta ko'ina, mu ci gaba da yi musu wato Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ya karya maƙiyansu, Allah ya rugurguza su, Allah ya saukar masa da zabarsa ta inda ba sa tsammani, Allah ya kawo ƴan uwan musulmi ɗauki ta inda ba sa tsammani, Allah ya ba su nasara, Allah ya dawo musu da ƙasarsu, Allah ya sanya kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Mu ci gaba da addu'a a cikin kowane yanayi da muke na ibada, a sallah, a azumi, na nafilfilu, ko kuma yayin da muka yi ƙiyamun laili ko wata ibada daga cikin ibadunmu, mu ci gaba da nanata roƙonmu da addu'o'inmu. Babu wani makami da musulmi yake da shi kamar addu'a.